Tsokaci a kan littafin Zafin Hawaye Na da zai fara zuwar muku a gangariyar tashar nan ta Gaskiya Novels TV. Ku maza ku garzaya ku danna subscribing tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewar ku a cikin wannan tasha mai albarka. Kunci da tarin nadama su ne abin da suka cunkushi a rayuwar Amatul Ahad. Sai yaushe ne za ta samu soyayyar gaskiya? Abin da koyaushe bakinta ke furtawa. Ba ta san daɗin uwa ba, sannan soyayyar mahaifi shi ma na ɗan lokaci ta samu. Daga bisani ya juya mata baya. Mijin da take ganin za ta samu sassauci a gurinsa, sai ta ga ashe ma azabar da ake gana mata a gidan mahaifinta ba komai bace akan wadda mijinta ke gana mata. Kullum tunaninta komai mai wucewa ne, ita a tunaninta gaba za ta samu soyayyar da take nema. Ba na so na mutu ba yanzu ba, ina so na samu soyayya kafin na koma ga Allah. Wannan furucin shine na Amatul Ahad ke yi a koda yaushe. Abin tambayar shine, yaushe za ta samu wannan soyayyar? A ina? Sai yaushe za ta fita daga wannan kuncin rayuwar? Labarin Amatul Ahad labari ne mai cike da sarƙaƙiya. Amatul Ahad ta yi rayuwa da kowane ɗan adam ya ji ko ya gani zai ƙyamace ta. Sai dai ta danganta hakan da asiri. Ta ɗauko cutar da kowa zai ƙyamace ta, wato HIV. Sai dai kuma cutar wani lokacin idan aka gwada ta ba a ganin wannan cutar. Yayin da wani gwajin yana tabbatar da cewar tana da ita. Shin meye gaskiyar lamarin? Mu tafi kai tsaye mu lalubi tashar Gaskiya Novels TV domin samun damar sauraron wannan labari mai cike da tausayi da kuma tarin darussa a cikinsa. Littafin Zafin Hawaye Na ba labari ba ne da aka ƙirƙire shi, labari ne da ya faru a gasken gaske. Ku kasance tare da mu nan ba da jimawa ba domin yin sauraro a cikin nishaɗi. Za mu dinka sauke muku littafin Zafin Hawaye Na a kowace rana da misalin ƙarfe 5 na yamma. Agogon Najeriya, Kamaru da Chadi, insha Allahu. Taku a koda yaushe, Ummu Ramadan, mamallakiyar tashar Gaskiya Novels TV. Na gode da kasancewarku tare da ni.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samu duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 93. Da sauri Ummi da Inna Amarya suka nufi cikin jirgin bayan sun yi sallama da Aboy. Ba su tafi ba sai da suka ga tashin jirgin su. Ƙarfe 5:30 jirgin su ya sauka cikin garin Batama International Airport. Rike da jakunkunan kayan su suka fito, Junaina na gaba tana ta murmushin jin daɗi. A haka suka isa asalin inda masu tarar matafiyan suke. Yaya Salmanu da wanda shi da Junaidu ne suka zo taryansu cikin motar Yaya Salmanu, wanda tuni shi ma ya samu aikinsa cikin Badama, an bashi gida da mota. Wani irin tsalle Junaina ta yi tare da rafkawa Junaidu kira, wanda ta hango shi yana ta ɗan dube-dube alamun neman ta inda suke yake. Jiyo muryarta a tare suka jiyo shi da Yaya Salmanu. Wani irin murmushi mai cike da tarin jin daɗi Junaidu ya yi tare da nufo inda suke gadan-gadan. Ita kuwa Junaina da gudu ta iso gaban shi. Sai kuma ta tsaya tare da sakin murmushi, bata afka jikin shi ba kamar yadda take yi da can baya. Wani irin murmushi ya Salmanin yayi tare da cewa, "Oyoyo my jinnu, Allah sarki nesa mai raba masoya. Wato ma Junaidu kawai kika sani banda ni ko?" Cikin jin kunya, alamun shekara ɗayan nan da ta ƙara cikin shekarun, yanzu ta zama 'yar shekaru 13. Hankali da natsuwa da kunya sun fara zuwar mata. Cikin jin kunya ta ce, "A'a Yaya Salmanu, na ganka, na ganka mana." Sai kuma ta kalli Junaidu da ya karkata kai yana kallon ta cikin sanyi ce, "I miss you very very sorry so much, my Junaina." Cikin rufe ido ta ce, "I miss you too, ya Junaid. Ya jikinka, ka warke ko?" Da sauri ya ce, "Alhamdulillah, garau ma kuwa." Shi kuwa Salmanu da sauri ya isa gaban su Baffa, jakunkunan su ya amsa. Haka ya sa shi ma Junaidu ya yi maza ya amshi na hannun Ummi tare da cewa, "Oyoyo Ummi na, baffan mu, ina Inna Amarya, sannun ku da zuwa." Kusa a tare suka ce, "Yauwa, sannu Junaidu." Sai kuma Baffa ya kalle su tare da cewa, "Masha Allah, Junaidu na ya girma." Ummi kuwa Salmanu ta kalla tare da cewa, "Kai sannu Salmanu, ya bayan rabuwa?" Cikin girmama ya ce, "Alhamdulillah Ummi na, muna ta Kewar ku rugar Bani gaba ɗaya. Babba ne ya jinjina kai tare da cewa mu ma muna can da dai, amma muna ta kewar ku. Daga nan suka nufi inda motar Salmanu take, suna shiga suka rufe rugar Bani. Kafin a kira magariba dai sun isa. Ana yin sallar magariba da isha'i matan rugar Bani suka rinka shigowa suna yi wa su Ummi sanu da dawowa da ganin amaryarsu. Junaidu kuwa ana idar da sallah ya dawo, nan fa ya ja Junaina gefe kaɗan cikin gidan suna ta hira, tana ba shi labarin ahalin Abba yayin da ko sosai yanzu Faransanci ya kama bakinta. A nan masarautar Joɗa kuwa ana idar da sallan isha'i suna fitowa akan hanyar komawa su cikin gida ne. Lamiɗo ke yi wa Shek batun zuwan su rugar Bani da Umaima ta gaya mishi. Dan juyowa ya kalli Lamiɗo jin yadda yana cewa in Allah ya kai mu goben da safe fadawa da bayi za su yi muku rakiya, ka kuma ɗauki Jalal da Jamil da ummunku. Cikin kwaɓa fuska ya ce ba na wani buƙatar rakiyar bayi da fadawa da hadimai, kuma Jamil da Jalal duk yanzu ba na son yawon su na amma su ɗan fara mai da hankalinsu sosai kan ayyukansu, sun rage zaman gida da yawace yawace, kuma ma ni tafiya ta ta sirri ce, ba na ma son a san Aisha ba ta gida bare a san inda take, saboda gaskiya wannan hankakar Hajiya Maman mai farin gaba bakin baya sai ta iya sa a je can rigar a yi mata komai, ba don dole ba ma ba za ta je ba saboda rugar ba tsaro. Jinjina kai Lamiɗo ya cikin gamsuwa da zancen shi ya ce eh to wannan ma haka ne, ba matsala, ku yi tafiyar sirrin amma fa za ku je da Ummi. Kai ya gyaɗa alamun to, daga nan suka yi sallama. Yana shiga falo ya samu ba kowa, falon shi ya wuce, a nan ya samu Shatu kwance bisa kujera. Matsa kusa da ita ya tare da cewa ya dai Ash, lafiya ko yau ba hira, ina Ummi, ina Juwairiya? Ido ta limshe tare da cewa wallahi Ummi zazzaɓin mura ke damunta. Cikin kula ce Asha subhanallahi, ta sha magani kuwa? Kai ta gyaɗa tare da cewa eh ta sha har ta yi bacci ma. To Allah ya sauke. Ya ce yana zare alkyabbar jikin shi. Amin amin, ta ce tana tashi zaune. Gefen ta ya zauna, ganin haka ta ɗan gyara zamanta ta sami shi abinci ya fara ci. A hankali ta kalli wayar ta da ke gefen shi, ganin ta kawo haske alamun ana kiranta. Miƙo mata wayar yayi. Junaidu ta ce tare da amsa kiran cikin dariya ya ce Adda Shatu, na riga ki ganin su yau kam, gani ga Junaina na, ga Ummi, ga Abba, muna ta hirar mu, sanyin hunturu na kaɗa mu, ga farin wata. Adda Shatu, farin cikin rugar Bani ya dawo kamar yadda kika sani a da can baya. Cikin tsananin jin daɗi ta ce alhamdulillah Junaidu, ni ma insha Allah gobe iwar haka muna tare da yardar Allah. Ina mai Junnu? Da sauri Junainan da ke kusa da ke jin su ta ce gani na adda na. Murmushi ta kana ta ce ina Ummi na? Ga ta can bakin cikin baki. Junaidun ya bata amsa, daga nan ta katse kiran ta juya da sauri ta kalli Shek da ke cin abinci. Alhamdulillah Hamma Jabir, su Ummi sun iso. Cikin sakin fuska ya ce masha Allah, alhamdulillah. Da sauri ta ce gobe sammako za mu yi ko? Ajiye spoon ɗin hannun shi yayi saboda ya ƙoshi, gyatsa yayi tare da hamdala kana a hankali ya ce Aisha, za a yi mu yi sammako? Kin manta gobe Juma'a ne? Sai mun yi sallar Juma'a sai mu tafi ko? Please kada ki ce komai, kin ji? Ki yi haƙuri sai mun yi sallah. Cikin rashin iya masa jayayya ta ce to Allah ya kai mu lokacin. Amin amin ya ce. Daren ranar sosai Shatu ta sama mishi gamsuwa iya gamsuwa, sai da komai ya lafa kuma ta narke mishi tare da kamo hannunsa ta ɗora kan ɗan cikin nata da ya tattare ya koma gefe ya ba wa iyayen nashi dama. Da sauri ya tashi zaune yana sauke numfashin, tafin hannun shi ya kife kan cikin tare da fara murza wurin a hankali yana daidaita kwanciyar yaron, yana magana a hankali afwan yar albarka, gyara kwanciyar ki to ko kada ki wahalar da amminki. Yawwa yarinyar kirki, Allah ya miki albarka, ya fito da ke duniya lafiya, ya tsare ki da kariyarsa, ya albarkaci rayuwarki, ya raya mana ke bisa imani. Yauwa kyakkyawar jikar Ummi da mami da Ummi. Murmushi sosai take yi ganin yadda take yake kalamai masu daɗi akan cikin. Hankali ta ce ya Shek, ba fa jin ka yake ba. Murmushi ya tare da kissing cikin kana a hankali ya ce ita kyakkyawar magana tana tasiri akan shuke-shuken Fulawoyi haka ma akan yaron ciki, musamman da mahaifin shi ko mahaifiyar shi. Ba kya jin duk sadda nake masa magana yakan yi ta jujjuyawa. Ya ƙarshe magana yana lakace hancinta. Daga nan dai ya je ya yi wanka, haka ita ma. Ummi kam sosai mura ya mata rubdugu. Washe gari ranar Juma'a kuwa gaba ɗaya Shatu gani take lokacin baya gudu, ta gama shirinta. Bayan an idar da sallar Juma'a, Sheikh ya nufo side ɗinsa. Su Jamilu da na biye da shi a baya. Yana shiga ya samu Shatu a falo tana zaune gaban Ummi da ke kwance bisa kujera, ɓare magani ta yi tana bata. Sara kuma na can kicin tana yi musu girki. Cikin sauri ya wuce falon sajim kaɗan kuma ya fito da sauri ya kalli Ummi tare da cewa, "La Ummi, bar maganin nan, yanzu za mu tafi Balli da ke in duba maki wani maganin." Da sauri Shatu ta kalle shi jin yadda yake magana kamar hankalinsa tashi. Shi kuwa Jamilu ya kalla tare da cewa, "Yi maza ka je ka kira mini Baba Ado direba." Da sauri Jamil ya ce, "To." Kana ya juya ya fita. Jalal kuwa dining area nufa riƙe da waya a kunne yana magana da Hibba. Ummi kuwa to kawai ta ce, shi kuwa Shek cikin kula da alamun sauri da gaggawa ce, "Aish, zo." Da sauri ta miƙe ta bi bayan shi. Suna shiga falon ya juyo ya rungume ta gamgam a jiki cikin sanyi ce, "I'm so sorry, afwan Mar'atu Salaha, wani aikin gaggawa ya same ni a Bali Hospital, wasu ne suka yi hatsari, to biyu daga cikinsu suna da ciki, sun jigata sosai, dole sai an yi musu CS. Dole yanzu zan tafi can, na san ke kuma kin matsu mu tafi rugar bani, shi yasa na kira Baba Ado zai kai ki. In kuma za ki haƙuri sai gobe mu je tare to." Cikin sanyi da tausayawa matan ta ce, "A'a Hamma Jabir, babu komai, Baba Ado ya kai ni, ka je ka taimake su. Saboda sun fi ni buƙatar ka a yanzu, tunda su ransu da lafiyarsu za ka taimaka da abin da ke cikinsu." Ta ƙarshe maganar da bashi ƙarfin gwiwar yin aikin shi cikin natsuwa. Lip ɗinta na ƙasa ya sumbata tare da cewa, "Masha Allah Mar'atu Salaha, na gode matuƙa da kyakkyawar fahimta. Allah ya miki albarka, insha Allah ni ma zan zo." Ya ƙarshe magana yana zaro wasu sabbin kuɗin rafa-rafa ɗaurin 50,000 50-50 guda biyu ya bata. Kana a hankali ya sunkuyo durƙusa ya kife gwiwoyinsa a ƙasa. Hannu ya sa ya ture rigar jikinta sama. Daidai kan hudar cibiyanta ya manna kiss, kana ya ƙara kissing ɗin cikin ta ko'ina. Ita kuwa Shatu ido kawai ta lumshe tare da sa tafin hannunta bisa kanshi. Ya daɗe yana kissing cikin da sauri da sauri, kana ya manna kunnensa bisa cikin tare da sa hannu ya zagaye kugunta. A hankali ya fara karanto Ayatul Kursiyu yana tofa yana idarwa ya sake ya sake ta sai da ya karance ta. Sai idarwa ya sake sai da ya karance ta kafa bakwai, kana ya yi Falaki uku, Nasu uku, Kulhuwallahu uku, ya ƙara da A'udhu bi kalimatillahi har ƙarshe. Ya tofe a cikin sannan ya taso ya rungume ta tare da cewa, "Allah ya kai ku lafiya, ya sa ku same su lafiya. Ki gaida min Ummi da Baffa da kyau. Akwai tsarabar Junaina tana cikin motar, ki ce ina gaishe ta." Cikin sanyi ta ce, "Za su ji, na gode matuƙa. Allah ya ƙara buɗe rufa asiri." Fuskar ta ya shafa tare da cewa, "Amin my dear babe." Yana faɗin haka ya juya ya fita, ita ma ta bi shi da a baya. Da sauri Ummi ta miƙe jin yana cewa mata, "To Ummi, mu tafi." Da sauri Ummi ta ce, "To Shatu, sai mun dawo." A hankali ta ce, "Ummi, ni ma yanzu zan tafi, Baba Ado zai kai ni." Daidai lokacin Baba Ado da Jamil suka shigo da sallama. Ita kuwa Ummi cikin ƙarfin hali da son zuwa gidan su Shatu ta ƙiddigi zargin su ta ce, "A'a Shek, ba tare za mu je ba." Kan shi ya ɗan juyo kana a hankali ya ce, "To Ummi, kada ki damu, za mu je ɗauko ta yanzu dai, Baba Ado zai kai ta." Sai kuma ya juyo kalli Baba Ado a hankali ya ce, "Baba Ado, na yarda da tuƙinka, amma a ƙara kulawa, ku je a hankali, tafiyar kuma ta zama ta sirri ce, kada kowa ya san da ita kuka fita, ka ji ko?" Cikin mutunta juna Baba Ado ya ce, "Insha Allahu ba matsala." Daga nan ya fice ya ce, "Jamil, fito mata da kayanta, mu mun tafi." Nan suka fita shi da Ummi, ita kuwa Jamil ya kai mata kayanta cikin motar da Baba Ado ya dawo har bakin fat ɗinsu. Tana fita Jamil na bin ta a baya, ya rage Sara ce kawai.
Ke musu aikin abincin dare. Tana shiga motar Baba Ado ya ja a bakin fat ɗin Lamido suka tsaya, nan ta shiga ta musu sallama, kana suka fita suka tafi. Ƙarfe 3 daidai suka isa Rugar Bani. Motar na yin fakin ta sauri ta fito. Junaidu da ke fitowa gidan ne ya yi maza ya nufi inda take, fuska cike da murmushi ya ce, "Oyoyo Addashatu, masha Allah." Cikin tsananin jin daɗi ta ce, "Oyoyo Junaidu, yauwa Isa, Isa ka shigo. Yauwa Isa, ka shigo min da kayana." Da sauri ya ce, "To." Kana ya nufi wurin motar inda Baba Adan ya fito mata da jakarta da kuma ɗaya jakar wacce Shek ya yi wa Junaina tsaraba. Amsar cikunkunan ya ajiye a bakin zauren, kana ya dawo kusa da Baba Ado ya ba shi hannu suka gaisa tare da cewa, Ka iso mana da mana baba. Ka iso mana baba." Cikin natsuwa Baba Ado ce, "A'a, ba komai yaro, sauri nake zan juya, so nake kafin a kira la'asar na isa gida. Ba za ka tsaya ku gaisa da baffan mu ba baba?" Junaidu ya kuma faɗa, "A'a, ba matsala, sai in mun zo ɗaukar ta." Dole Junaidu ya bar shi ya ja mota ya tafi. Shatu kuwa cikin wani irin masifaffen jin daɗi da begen su ta kutsa kanta cikin gidan tare da cewa, "Assalamu alaikum Ummi, ina kike Junaina, ina inna amarya?" Wani irin zabura Ummi da ke cikin ɗakin ta yi tare da miƙewa ta nufi waje da sauri. Junaina kuwa da fitowarta daga ban ɗaki kenan wani irin ihu mai cike da tsalle da jin daɗi ta yi ta cilla butar hannunta can gefe tare da nufo Shatu a guje tana cewa, "Wayyo Allah na, Adda Shatu na, Ummi ga Adda Shatu na, oyoyo." Ta ƙara zancen cikin tsananin jin daɗi tare da nufo Shatun haikan haikan. Zaro ido Ummi ta yi tare da cewa, "A'a fa, a'a Junaina, kada ki faɗa jikinta, za ki ji mata ciwo." Sai kuma ta shiru tare da zuba musu ido, ganin ita ma Shatun gudun take yi cikin yar sassarfa kamar ba mai ciki ba. Ta nufo Junaina, wani irin runguma juna suka yi da ƙarfi tare da cewa, "Alhamdulillahi." Sai kuma ta ɗago Junainan da ta makale ta, ta fara jujjuyawa da ita. Da sauri Ummi ta nufo su tana cewa, "Na shiga uku, Shatu, ki sauke ta, za ki ji ciwo fa." Inna amarya ma da sauri ta nufo su tana, "La haula la ilaha illallah, Shatu za ku faɗi fa." Junaidin da shi ma yanzu ya shigo da jakunkuna sai kallon su yake yana murmushi. Ita kuwa Shatu Ummi na isowa ta sauke Junaina, kana ta faɗa jikin Ummi ta rungume ta gamgam tana maimai da numfashi da hakita take cewa, "Oyoyo Ummi na, yau kam daɗi zai kashe ni." Ita ma Ummi wani irin rungume ta tayi cikin tsantsar jin daɗi da tsananin so ta ce, "Oyoyo Shatu na, baɗo na man mangana mangana yar albarka." Sai kuma ta yi saurin janye jikinta jin yadda ɗan cikin yake wutsul-wutsul. Da sauri ta kamo hannunta, ita kuwa Shatu hawayen farin ciki take zubdawa. Ina amarya kuwa ta burma tabarma ta shimfiɗa musu a tsakar gidan a ƙarƙashin inuwar bishiyar mangwaro da bishiyoyin ayaba suna zagaye shi suka zagaye ta suka zagaye shi, hakan ya ba da daddaɗan inuwa mai sanyi. Da sauri Ummi ta ajiye ta ruwan sanyi da inna amarya ke miƙa mata ta amsa ta bata. Ba musu ta amsa ta kafa kai don haƙƙin da take yasa ta jin kishi. Gefen ta Junaina ta zauna, Ummi kuwa gabanta ta zauna, inna amarya kuma gefenta. Junaidu kuma shigar da kayanta ɗakin Ummi yayi, kana fito ya gaishe ta sannan ya tafi. Ita kuwa Shatu a hankali ta zame ta kwanta ta ɗaura kanta bisa cinyar Ummin ta cikin sanyi ta ce, "Alhamdulillah, yau gani ga Ummi na." Murmushi Ummi ta kana ta shafa cikin ta tare da cewa, "Shatu, ki daina wasa da jikinki fa. Kada ki je ki tada wa kanki naƙuda lokacin ta bai ba." Cikin jin ɗan kunya ta ce, "To Ummi." Ita ma ai yau tana farin cikin ganin ki. Sai kuma ta maza ta miƙe zaune jin muryar Baffa na cewa, "A a a, masha Allah, yau ga ni ga Shatu na." Cikin sauri ya iso inda suke, gefenta ya zauna, ita kuwa hijabinta ta gyara tana ɗan rufe cikinta alamun kunya. Ta ce, "Oyoyo Baffa na." Cike da jin daɗi ya ce, "Sannu Shatu na." Nan fa suka fara gaggaisa da hira, hirar yaushe gamu. Ɗaya bayan ɗaya haka take tambayar ahalinta, wato ahalin Aboy. Su Ira ma suna dawowa aka zauna ana hira. Inna amarya ko da Ummi gindin murhu suka koma suna ta haɗa miyar Juma'a. Junaina kuwa na liƙe da ita. Sai sallah ne su kawai yake ɗaga su a wurin. Sai bayan sallar isha'i kuwa duk suka zauna bisa tabarmu suna hira suna cin abinci. Cikin natsuwa Shatu ta juyo ta kalli Baffa da ke gefe da shi da su Iro, yayin da farin wata ya haska su ras. Numfashinta ta ɗan fesar tare da cewa, "Baffa na, ya labarin su ya giɗi na?" Ta yi magana hawaye na ciko mata a ido. Cikin sanyi ce, "Wallahi Shatu, jikina na gaya min su giɗi suna gab da bayyana.
Don wayewar asuban yau na yi mafarkin su, wai mijinki ya dawo mini da su da hannun shi. Insha Allah kuwa suna kan hanya, da izinin Ubangiji tabbas suna hanya, mu ci gaba da addu'o'in da muka saba yi. Cikin gamsuwa da jin sanyi ta ce, insha Allah kuwa. Nan suka yi ta hira, makota na ta zuwa, Binto budurwa yaya gaini ta zo, haka Hari. Su ne ba su shiga sai kusan ƙarfe 12 na dare. Yau ko Junaina ba ta yi bacci ba. Suna shiga suka kwanta, Ummi na kan ɗaya gadon, ita kuwa Shatu ita da Junaina suna kan ɗaya gadon. Cikin sanyi Ummi ta ce, "Um Shatu, ya mai gidan naki da mutanen gidan naku?" Dogon numfashi ta sauke tare da cewa, "Alhamdulillah Ummi, yana lafiya, ya ce in gaida ki, shi ma zai zo da tare za mu zo, to sai aka kai wasu asibitin sa sun yi hatsari." Cikin sanyi ta ce, "Ayya, Allah ya ba su lafiya. Amin," ta ce. Kana a hankali ta gyara kwanciyarta tare da jawo handbag ɗinta da hannu ta sa ta fiddo da chocolate masu daɗi ta miƙa Junaina. Da sauri ta amsa, ta ɓare ta sa baki. Ita kuwa Ummi ta kalla tare da cewa, "Ummi, mutanen gidansu kuwa masu cike da sarƙaƙiya da mugunta suna can suna ta fama da muguntarsu. Kai Ummi, gidajen sarauta akwai wuyan zama." Kai ta jinjina tare da cewa, "Ke dai ki dage da addu'a, insha Allah babu abin da zai same ki." Cikin gamsuwa ta ce, "Insha Allah kuwa, shi ma ya Shek ɗin yana yawan mana addu'o'in." Kai Ummi ta jinjina cikin gamsuwa. Daidai lokacin kuma Shek ne tsaye tsakiyar falon shi, gaba ɗaya ya rasa me ke mashi daɗi. Tsaki ya ɗan ja tare da cewa, "Gidan ba daɗi." Sai kuma ya zauna bisa kujera a karo na biyar ya kuma kiranta, still bata ɗaga ba. Saboda wayar na silent kuma tana cikin handbag ɗinta. Allah ya sani ta mance da batun wani su yi waya da shi. Dogon tsaki ya ɗan ja tare da cewa, "Yayi kyau Aisha, wato kin samu su umminki, ni kin mance da ni nima." Haka dai ya kwanta yana ta jan tsaki, a haka ya bacci. Ita kuwa da Ummi kusan kwanan zaune suka yi ranar, ko da asuba suka yi sallah wani hirar suka kuma buɗewa. Har da Baffa da ya shigo nan ta jawo jakar da Shekka ya ce tsaraban Junaina ne ta buɗewa. Daga nan daga sama ta samu wata leda cike da kayayyakin kwalama na kwaɗai irin na Junaina, sai kuma wasu irin tsala-tsalan turame atamfa da shadda da leshi da hijabbai guda biyar biyar iri ɗaya, alamun na Ummi ne da Inna Amarya, sai kuma wasu dogayen riguna masu kyau guda biyar irin na Larabawa da alamun na Junaina ne, sai dai za su ɗan mata tsawo kaɗan. Kana sai takalma na manya da kamar na Junaina, sai kuma wasu irin yadin gizna masu kyau kala biyar, sai manyan alkyabba guda biyu da alamun na Baffa ne, sai kuma kuɗi a cikin kowane kaso, alamun kuɗin ɗinki ne. Sai can ƙasar jakar kuma turarurruka ne masu tsadar gaske da sabulai da mayukan shafawa. Ido kawai suke zuba mata, ita kuwa cikin jin daɗi ta ce, "Gashi in ji yayi Shek." Cikin jin daɗi Junaina ta fara tsalle da rububi kan kayan zaƙin, sam bata ma kula kayan suturin ba. Baffa da Ummi da Inna Amarya da ta shigo musu da karin kumallo kuwa cikin fuska cikin fulaku da kawaicin Fulanin ƙwarai suka ce, "Kai Shatu, ya zaki ki bar shi yayi mana irin wannan hidimar haka?" Cikin sanyi ta ce, "Ayya Ummi, kawai kusa mana albarka." Cikin sanyi suka haɗa bakin cewa, "Allah ya muku albarka ya sauke ki lafiya." "Amin amin," ta ce tana jawo akushin ɗumamin gasasshen naman ta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.